To ba sai na ƙarasa sauran ba, a tsaya a nan. Tunda ka ce ya yadda da Salatul Fati kuma yana surkulle, to wannan ya shafa duk wani abu da zaka faɗa. Da farko, ita kalmar Salatul Fatihi ba wai a lafazin ta fa muke rigima da masu yin ta ba. Abinda da yawan mutane ba su fahimta ba, su ma da yawa ko ba su fahimta ba ko sun fahimta amma ba sa so su fito da kalar abin don mutane su gane. Abin da aka kunsa a ƙarƙashin Salatul Fatihi ba wai lafazin Salatul Fatihin ba, cewar shi wanda aka bawa Salatul Fatihin an masa wahayinta ne kuma bayan annabi ya bar duniya. To wannan yadda da cewa za a yi wa wani wahayi bayan annabi ya bar duniya kafirci ne, domin yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan wa? Bayan manzon Allah. Kuma ƙaryatawa ne da faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyi. Annabi Muhammadu cikamakin annaba ne, daga shi ba wani annabi, ba za a sake wani wahayi bayansa ba. To amma shi sai ya zo ya ce an masa wahayi, kuma wahayin na shari'a, domin Salatul Fati ai shari'a ce, ibada ce, ga wani abu da za a yi, ga falalarsa, ga ladansa, wannan shari'a ce. To ka yadda da wannan ko baka Salatul Fati, kai ba musulmi ba ne, domin ka rusa waccan ayar kuma ka ƙaryata manzon Allah na cewa shi annabin ƙarshen zamani ne. To wannan shine rigimar. Dan kada wani ya ce to kawai lafazin Salatul Fati, to me a ciki? Ai lafazin fa kaza kaza ne. Ba fadan ba a lafazin ba ne ba. Kuma a fakaice shi wanda yayi da'awar an kawo masa Salatul Fati, Muhammadul Bakari, ko ya fito ya faɗa a fili ko bai faɗa ba, in ka yadda da abin da ya ce an masa wahayin Salatul Fati a takardar haske, to ya ce maka shi annabi ne. Domin me annabta? Shine Allah ya maka wahayi na wata shari'a ya ce je ka gaya wa mutane. To an masa wannan. Da haka ko ya kira kansa annabi ko bai kira kansa annabi ba, a yaren ilimi yanzu sunansa annabi. To duk wanda ya yarda da wannan, ba wai ya ja ka sallah ba, shi kansa sallarsa ba ta yi, domin ba musulmi ba ne. Kuma kar kai mamaki wanda ba musulmi ba yana sallah. Kila wani zai iya wannan tambayar ce, ah to malam, wanda ba musulmi ba yana ƙwarai kwa, wanda ba musulmi ba yana sallah. Kafirai suna sallah. Addu'ar da kiristoci suke a coci mai sunanta? Sallah. Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar da suke a coci ba a bakin komai take ba, fito ne da rawa da tsalle-tsalle, kuma duk da haka sai mun kona su, inji Allah. Kai ko a masallaci kai sallah, akwai sallar da ba ta hana ka shiga wuta. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. To da haka rigimar ba a wai lafazin Salatul Fati ba, a yadda da hanyar da Salatul Fatin ta zo. Duk ɗan ɗariƙar da ya yadda da hanyar da Salatul Fati ta zo, cewa wahayinta aka yi bayan annabi ya bar duniya ga Muhammadul Bakari ya kawo wa mutane, to wallahi kafiri ne ko baya yin ta, ko baka yin ta. Amma idan kana yin ta kai baka san wannan labarin ba ma, domin wannan shine mafi yawa da yawan wanda suke yi ba su ma san wannan labarin ba. Amma ka je ka karanta ta a cikin Jawahirul Ma'ani, yaya Salatul Fatihi lima ugulika ta zo. Ali Harazimi Barada ya ce Shehu Tijjani ya masa shiftatta haka haka haka, duk wannan abin da na faɗa haka ya faɗa, cewa Muhammadu Bakari ne aka yi masa wahayin Salatul Fati a takardar haske bayan ya shiga halwa, aka miƙo masa ita kuma aka ce ya je ya faɗa. Shi ma Shehu Tijjani da yana yin wasu salatuttukan, daga baya wai annabi ya zo masa ya ce ka bar duk wani salati ka kama wannan. Wannan hanyoyin warware musulunci ne, ruguza annabta ne. To wannan kenan, duk mutumin da ya yarda da wannan aƙidar to bai halatta a bi shi sallah ba. Ba wai a bi shi sallah ba, ta san ma ba ta yi. Sai ya koma ya jaddada imaninsa, ya yarda annabtar manzon Allah ita ce annabtar ƙarshe, daga manzon Allah babu wani annabi. Shi yasa zaka ga daga cikin su akwai masu fitowa su ce ita Salatul Fatih ma ta fita annabi. To yanzu wanda yake faɗar wannan har sai an ce maka sallarsa ba ta yi, har ka yi ka sassaɓa ka bi shi sallah. Mutumin da ya ce maka abu kaza na wane ya fi na annabi, me yake so ya ce maka? Wane ya fi annabi.
To sannan magana ta biyu da ka faɗa, ka ce yana surkulle, me surkulle? Tsafi kenan. To shin matsafi musulmi ne? Arne ne. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Da haka sihiri kafirci ne, duk mai yin sa kafiri ne, ko yana sujada ya mutu arne ne, wuta zai shiga. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je wajen boka, bokan ya gaya masa magana ya yadda, bai yi aiki da ita ma Tukur, ya je kai wajen boka, ya je wajen boka, ba ma ya gaya masa abu ya ce kai ba, kawai ka je wajensa, to sai kai kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. In kwa ka yadda da abin da ya gaya maka, to ka bar musulunci. To idan kai da ka je wajen boka, zuwan kawai ya lalata maka sallar kwana 40, yadda da abin da boka ya gaya maka ya sa ka bar musulunci, to shi kuma boka mai sunansa? Shi kuma ya sunansa? To galibi inda aka samu matsala a arewacin Najeriya shine mafi yawancin bokaye ba su da sana'a, zaune gari banza ne, kuma sukan zo su tare a gefen masallatai, ko kuma zaman da suke a unguwanni na ba sa fita kasuwa da rana, masu kasuwanci sun fita, ma'aikatan gwamnati sun fita, masu sana'a sun fita, su suna gida. Kun fita kun bar matanku, su suna zuwa wajensu suna ba su abin da za su cutar da ku ba ku sani ba. To wannan ya sa mutane sai su sakaci, sai a samu ɗan wani masallacin unguwa, sai a ce to malam, kai tunda kana nan ka rinka kula da shi, ka rinka yi mutane sallah. Wai arne a bashi kula da masallaci. Ku je da yawa ku lura a unguwanninmu a arewacin Najeriya, galibi za ku ga bokaye su ne limamai. Amma akan ba su, kasan Bahaushe ya yi wata ɓarna, ya canja wa boka suna, shi yasa ba ta farar ɗaya ake gane shi ba. Sai a ce masa malam, ai malam ne. Mai koyar da tauhidi malam ne, mai koyar da fiqhu malam ne, boka ma mai duba malam ne. To ya za a yi bambance? Kuma sai su zo suna wayo, sai a ce a'a, shi wannan ai istihara yake. Wa ya ce maka wani ne wani istihara? Ka taba jin wani wani istihara? Bokanci ne. A wannan ai shi da Qur'ani yake dubawa. Wa ya ce maka ba a tsafi da Qur'ani? Ana tsafi da Qur'ani. Yanzu ka karanta Maliki yawmiddin, ka buɗe munjayen, ka sa sunan wani ka kulle, me wannan? Tsafi ne. Aje ka rubuta wasu ayoyin Alqur'ani da jini, tsafi ne. Ana tsafi da Qur'ani. Aje a ce a karanta Qur'ani amma da baya da baya, tsafi ne. Ana tsafi da Qur'ani. A ce aje a ɗauki Qur'ani irin namu na gida na rubutun gargajiya, ana karanta duk takarda ana jefawa a cikin jini, me wannan? Tsafi ne. Aje a ce a samu Qur'ani izu 60, a raba izu 30 30, a je gindin masai ta gargajiya a sa izu 30 nan, izu 30 nan, a zauna a kai ai ba haya, me wannan? Amma da Qur'ani ake yi. Haka ana tsafi da Qur'ani, amma Qur'ani ba littafin tsafi ba ne. Kamar yadda Benylin, Totalin asali ba kayan maye ba ne, amma ana maye da su ko ba a yi? Ana yi. Wannan shine abin da ya kamata mu gane, Allah ya sa mu gane. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara malam lafiya kuma ya amsa ibada, amin. Yace menene gaskiyar cewa idan baka samu sallah akan lokaci ba, wai ka bari zuwa gobe daidai lokacinta? A'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ƙarya ne. Idan mutum bai samu sallah akan lokaci ba, na farko abin tambaya, me ya hana shi samun sallar a lokacin? Idan mantuwa ce ko bacci ko uzuri karɓaɓɓe a shari'a, to ai duk lokacin da uzurin ya kauce, kai wannan lokacin shine naka lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan aw nama anha falyusalliha mata zakaraha fa innahu waqtuha. Idan bacci kake har sallah ta wuce baka yi ba, to kai yanzu Allah ya riƙe maka lokacinta. Duk lokacin da ka tashi kai shine lokacinta a wajenka. Idan mantawa kai ba kai sallar ba, to yanzu kai duk sauran wanda suka yi sallah lokaci su ya wuce a wajensu, amma kai yanzu lokacin bai wuce a wajenka ba, saboda uzurinka karɓaɓɓe ne. Mantuwa uzuri ce a shari'a. Domin Allah, manzo Allah ya roƙa mana rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah ya ce qad fa'altu. Allah kar ka kama mu in muka yi kuskure ko muka yi mantuwa. Allah ya ce na yadda.
To da haka mantuwa uzuri ce. Duk lokacin da ka manta sallah sai ka tashi, sai ka tuno ko yaushe ne, to yi alwalarka a tsanake kai kayanka. Da kai da wanda ya yi ta akan lokaci duk ɗaya kuke, kai ma lokacin kenan a wajenka. To amma a ce kuma wai yanzu kai ta jira kana raka ta sai jibi ko sai gata ko sai gobe, to kana da garantin zaka kai goben? Wannan bai dace, wannan ba gaskiya ba ne ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Allah ya kara malam lafiya, amin. Yace tambaya ta ita ce, an ce Allah baya ansa addu'ar wanda jininsa ya ginu ko jikinsa ya ginu da haram. To malam, yaya zan yi Allah ya amsa neman gafarar shi idan ya tuba, ma'ana neman gafararsa idan ya tuba? Allah ya mai da malam gida lafiya. To ba wani zunubin da Allah baya yafewa, sai dai kowane zunubi akwai ka'idojin yadda ake tuba in ana yi. Idan zunubi ne wanda ya shafi tsakaninka da Allah, to sai ka tuba tsakaninka da Allah kuma ka yi nadama. Shi Allah yana kallon zuciyarka, in tuban na gaske kai ya sani, in na ƙarya kai ya sani. Zai mu'amalance ka da abin da kake kudura da shi ne a cikin zuciyarka. Amma idan zunubin ya shafi haƙƙin wani, misali sata ce, to kaga sata laifi ne ga Allah kuma da haƙƙin wani a ciki. To ko ka ce Allah na tuba, kayi tuban gaske, Allah ya yafe maka, amma fa da saura, sai ka ɗauki kayan mutane ka je ka yi me? Ka mayan musu. Shi ake kira da raddul mazalim, mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. To idan mutum ya cika wannan sharuɗa, babu abin da zai hana Allah ya yafe masa. Da haka duk mutumin da ya ci haram kuma yanzu yake nadama, to na farko ya tuba ga Allah, na biyu ya ɗau kuɗin nan na haram ya mayarwa da masu shi kayansu. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina hukuncin bin liman mai karatun alkunutu na sallar subuhi a asirce? Ya halatta a bishi, duk da abin da yake yi ba daidai ba ne. Ba wani alkunutu tabbatacce da ake yi a iya sallar asuba kuma a asirce. Wannan hadisi bai inganta ba. Manzo Allah yana yin kunutun nawazil, kunutu in wani abu yana faruwa na alheri ko kishiyarsa, kuma yakan yi shi ne a dukkan sallolin farilla ba sai iya asuba ba. Kuma yana yi ne a bayyane, mamu suna jin me annabi yake roƙa kuma suna cewa amin, amin, amin. Sannan kuma akwai kunutu na wuturi kaɗai, shi kuma a wuturi kaɗai ake yin sa, ma'ana sallar dare ta wuturi. Kuma suna da ɗan bambance-bambance, amma yanzu ba lokacin bayani ba ne. Da haka dai a ɗauki cewa a sallar asuba akwai kunutu, kuma kunutun nan liman kaɗai ya san me yake faɗa, kuma a ɓoye ba a ji, wannan babu shi a musulunci, domin hadisin da ya zo da wannan bai tabbata ba. Allah ya sa mu gane. Akwai wani mara lafiya da yake neman addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya bashi lafiya. Da dukkan marasa lafiyanmu na gida da asibiti, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Akwai annoba ta gobara da take ta faruwa a jihar mu ta Kano a kasuwanni, kusan yanzu kashi-kashi ya kai wajen kashi 5. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya dakatar mana da faruwar haka. Abinda aka rasa na dukiya, Allah ya mai da ninkin ba ninkinsa. Kuma lallai ne 'yan kasuwanmu musamman na jihar Kano inda na fi sani, lallai sai sun shiga taitayinsu. Kuna neman kuɗi riris, amma kun kasa kusan dabarar da za ku yi ku tsare dukiyarku. Idan ka shiga kasuwanninmu za ka yi mamaki, za ka yi takaici. Dukiya tana nan narke a cikin kasuwanni, wasu ma fa har a cikin kasuwannin suke aje kuɗi, ba sa kaiwa banki. Kuɗi cash suna aje shi a kasuwa. Sai ka ji in an yi gobara wani ya ce maka a shagonsa bayan kaya akwai kuɗi miliyan 100 kaza. Amma ba za ka samu hanyar da kai mutum ma za ka bi ka wuce ba, ballantana mashin, ballantana motar kashe gobara in ana gobara. Sun cike ko'ina, sun matse ko'ina. Wannan yake sawa ko gobarar ta tashi, kafin a shawo kanta sai an sha wahala, sai ta yi ɓarna. Kuma yanzu a ce manya-manyan kasuwanninmu irin na jihar Kano ba su da helicopter kashe gobara nasu na kansu, jira suke gwamnati ta zo ta kashe musu. Wani ɗan kasuwa ya gaya mun ya ce, malam, wata rana muna Cana, gobara makamancin wannan ta taɓa faruwa, amma kafin minti 30 an kashe ta. Tuni helicopter sun tashi, sun fesa chemical, sun fesa ruwa, sun kashe ta. Amma yanzu totally gaba ɗaya jihar Kano Ba ta da isassun kayan kashe gobarar da in ana gobara a jihar Kano za a kashe. Sai an kawo ɗauki jihar Katsina, jihar Jigawa. To kafin motar kashe gobara ta zo maka da jihar Jigawa, gobarar ta ci abin da za ta ci. Kuma in ma motar gobarar ta zo, babu hanyar da za ta shiga. To gaskiya ya kamata, duk da mune muku jaje, amma ya kamata gaskiya ku yi karatun tanatsu, ku daina tunanin cewa wani ne.